Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Amina ne Sila. Babi na 22. Sai da ta ɓace wa ganinta kana ta shige part ɗin nasu. Tana shiga ta gan shi zaune kan gado yana ƙoƙarin cire takalminsa. A hankali ta ƙaraso inda yake haɗi da durƙusawa gabansa ta shiga cire masa takalmin. Hannunsa ya cire ya kafe ta da ido. Son tana ratsa jinin jikinsa. Saukar muryarta ya ji cikin shagwaɓa ta ce, "Pure heart, daman kai brother ɗin bestie na ne baka gaya min ba?" Ta ƙarasa tana turo ɗan ƙaramin bakinta. Har ta gama cire takalmin bai ba ta amsa ba. Sai da ta gama cire takalmin ya ɗaga ta kan cinyarsa ya ɗora ta, yayin da ya kafe ta da idanuwansa mai sa ta natsuwa ya ce, "Surprise na shirya yi miki, shi ya sa ban sanar da ke ba." Ko hakan bai ba da sugar ba. Ya ce yana ɗage girarsa. Murmushi ta yi. Haba, shi ya sa ya samu kyakkyawar muhalli a zuciyarta. Ashe shi ɗin yayan Hanan ɗinta ne. "I love you," ta ce a kunyace. Saurin kallonta ya yi ya ce, "Repeat again please, wifey." Cikin kunya ta yi saurin rungumarsa ta ce, "I love you." Ta ƙarasa tana yin jan you ɗin. Wani mugun shauƙin son ta ne ya dirar masa, fuskarta ta kamo. Cikin tafin hannunsa ya ce, "I so much love you with all my heart. You are my life, my heartbeat, my everything, the same one." Ya faɗa yana sumbatar hannunta. Kallonsa ta yi, kallon so da burgewa. Iska mai sanyi ya hure mata a fuska, yayin da ƙamshin minty ɗin bakinsa ya daki hancinta. Hakan ya sa ta lumshe manyan kyawawan idanuwanta. "I'm all yours, the same one. Ki rage kallona." Kunya ce ta kama ta ta shigar da kanta a ƙirjin shi tana dariya. Tashi ya da ita a jikinsa ya kai ta har bakin toilet ya ce, "Ki shiga ki yi wanka, ina zuwa." Yana gama faɗin haka ya bar wajen. Wankan ta yi ta fito cikin sanda. Ganin baya ɗakin ya sa ta yi saurin shafa lotion a brown skin ɗinta. Kaya ta gani a kan gadon, atamfa Super Holland mai kalar yellow da touches ɗin farare a jiki. Sosai kayan suka burge ta domin atamfar ba shi da colour masu yawa. Ɗinkin riga da zani ne. Sai dai ta kasa ɗaura zanin, kasancewar ba ta taɓa yin kaya mai zani ba. A taƙaice ma ba ta sa atamfa sosai. Tana cikin kiciniyar ɗaura zanin ya shigo. Ƙura mata ido ya yi yana yaba yadda kayan ya yi matuƙar amsarta. Murmushi ya ganin yacce take fama da ɗaura zani. Tunkaro ta ya shiga yi sai a lokacin ta gan shi. Shagwaɓa fuska ta yi ta ce, "Pure heart, na kasa." Bai ce komai ba ya tsaya daga bayanta. Ya kamo bakin zanin ya shiga ɗaura mata. Sai da ya tabbatar zanin ya ɗauru kana ya juyo da ita gaba ɗaya suna fuskantar juna. "So cute, wifey," ya ce yana bin jikinta da kallo. Murmushi ta sakar masa ta ce, "Na gode. And you look handsome too." Domin sai yanzu ta lura da ya canza kayan jikinsa. Da alama shi ma wankan ya yi. "Mu je mu ci abinci, kuma Daddy ya dawo ya ce yana buƙatar ganin mu downstairs." "To," ta ce tana jin gabanta ya ba da dam da ta rasa dalilin hakan. Sai dai bata bari ya gane hakan ba. Hannunta ya riƙo suka fito. Har sun fara taka matattakalar bene ta ja ta tsaya. Kallon ƙarin bayani Aban ya yi mata. Shagwaɓa fuska ta yi ta ce, "Ka tsaya ne, in ɗauko mayafina." Jinjina kai ya yi fuskarsa ɗauke da murmushi. Mayafin da ya dace da kalar kayanta madaidaici ta ɗauko. Kana ta fito suka jera. Suna isa falon suka tarar da Momi, Hanan, Daddy zaune kan haɗaɗɗun kujerun falon. Durƙusawa Abrar ta yi ta kwashi gaisuwa wurin Daddy. Cikin kulawa ya amsa mata yana yaba natsuwarta a ransa. Momi ko duk wani motsinta yana idonta, sai dai a fakaice take kallonta. Mutuniyarta Hanan kuwa sai tsokanarta take yi da ido, amma bata ko kalli gefenta ba saboda kunyar su Momi. Shi ma Aban ya gaisar da Daddy kana ya ce, su fara cin abincin domin akwai magana mai muhimmanci. Babu musu suka miƙe. Manya-manyan warmers masu kyau da tsada ne a kan dining table, sai dai Abrar ta kasa ko da ɗaga idanuwanta ne, ballantana ta yi tunanin serving ɗinsu. Cikin muryar shi ya ce, "Ki yi serving ɗinmu." Kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi ta yi. Ɗago idanuwanta ta yi ta kalle shi fuska a marairaice, tana nuna masa su Momi da ido. Murmushi ya ce, "Idan ba ki yi serving ɗinmu ba zan ba ki kunya yanzu a gabansu." Ba shiri ta ɗauki serving spoon ta shiga zuba musu. A sake yake cin abincinsa, yayin da Abrar ta kasa cin ko da cokali ɗaya ne. Ta ƙasan tebul ɗin Aban ya zuro ƙafarsa ya shiga taka ƙafarta a hankali. Ɗago kanta ta yi karaf suka haɗa idanu. Da ido ya mata nuni da abincin alamun ta ci. Girgiza masa kai ta yi alamun ba ta ci.
Duk da tana jin yunwa amma kunyar su Momi take ji, shi ma bai ci da yawa ba ya ture, daman shi ba ma'abocin cin abinci da yawa ba ne. Momi na lura da ita tana kuma karantar yanayinta da ɗabi'unta a hikimance. Bayan sun dawo falo sun zauna Dadi ya yi gyaran murya ya ce, "Alhamdulillahi, dukkanin godiya ta tabbata ga Allah da ya ba mu ikon ganin wannan ranar. Muna miki murnar samun lafiyarki Abrar. Muna kuma ba ki haƙuri a bisa auren da aka yi miki ba tare da saninki ba. Ina fatan dai abokina, ina nufin Aban ya faɗa miki yacce abin ya kasance," ya faɗa yana kallon ta. Jinjina kai ta yi kana cikin sanyin murya ta ce, "I, ya faɗa min." "To alhamdulillah, ina fatan ba kya fushi da faruwar hakan. Duk wata ɗiya ta gari mai neman albarkar iyayenta ba ta taɓa fushi da su akan yanke duk wani hukunci da suka yanke mata. Don haka ba na fushi da ku Dadi, domin na ɗauke ku tamkar iyayena," Abrar ta ce cikin girmamawa sirikinta. Zallar farin ciki ne ya bayyana a fuskar Dadi. Ɓangaren Momi kuwa a ranta tana yaba iya magana na Abrar, amma sam ba za ka gane a kan fuskarta ba. "Masha Allah, Allah ya albarkaci rayuwarki," Dadi ya faɗa. "Amin," ta ce kanta na ƙasa. Momi na shirin yin magana Dadi ya ɗaga mata hannu, domin ya san maganar da za ta yi. Ya kuma dakatar da ita ne saboda ya san za ta iya yi wa Abrar tambayar ta sigar da ba ta dace ba, wanda hakan zai iya sa Abrar jin wani iri a ranta. "Am ɗiyata Abrar, ko za ki iya gaya." Sallamar Amal da Adam ta katse wa Dadi maganarsa. Amsawa duk suka yi yayin da fara'ar fuskar Amal ya ɗauke a sakamakon ganin Abrar. Bayan gaishe-gaishe da ya wakana tsakaninsu, sai a lokacin Abrar ta ce da su, "Ina yininku?" A yatsune Amal ta amsa ƙasa-ƙasa, shi ma don ta ga Aban ne a wajen. Adam kuwa amsawa ya yi cikin zallar mamaki, domin yau da suke kusa sosai ya ma fi ganin kamanninsu da Anty Rahilat. "Dole in yi wani abu a kai," ya ayyana hakan a ransa, domin yana matuƙar tausaya wa Anty Rahilat halin da take ciki. Miƙewa ya yi musu sallama, yayin da Amal ta biyo shi a baya domin raka shi. Daman ita ta sa rigima a kan ya kawo ta, kasancewar tun da aka yi bikin ba ta zo gida ba. Bayan Amal ta dawo ta zauna, Dadi ya yi gyaran murya kana ya ce, "Ɗiyata Abrar, ko za ki iya faɗa mana tarihin rayuwarki da kuma inda iyayenki suke?" Gabanta ne ya faɗi, yayin da tsohon mikin zuciyarta ya tashi. Take zafafan hawaye ya wanke mata fuska. Cikin muryar kuka ta ce, "Abbina ya rasu, sai Ammina tana gidan mijin da ta aura bayan mutuwar mahaifina." Jinjina kai Dadi ya yi cikin gamsuwa kana ya ce, "Ko za ki iya gaya mana dalilin da ya sa kika baro gidanku cikin tsohon dare?" Take ta fashe da kuka domin ta kasa riƙe shi. Tsakanin cinyoyinta ta shigar da kanta ta shiga rera kuka mai ban tausayi da ya taɓa zukatan wasunsu, yayin da Aban ke jin wani zafi a dalilin kukanta. Shi da za a biye ta tashi ba zai buƙaci jin asalinta ba, domin ita yake so ba wani abu da ya shafe ta ba. Zai iya rayuwa da ita a haka. Take idanuwansa suka canza launi zuwa ja. Lumshe idanuwansa ya yi yayin da kukanta ke ratsa dodon kunnensa. Ta kai mintuna 10 tana kukan, babu wanda ya ce da ita ƙala. Hanan kuwa tuni ta fara hawayen tausayin ƙawarta. Kallon Dadi ta yi ta ce, "Please Daddy, a bani dama in faɗa, na san komai. Bestie ba za ta iya cewa komai yanzu ba." Wani kallo Momi ta wurga mata ta ce, "To iya yi, ke aka tambaya?" Shiru Hanan ta yi tana girgiza kanta alamun a'a. Ɗago kumburarrun jajayen idanuwanta Abrar ta yi kana cikin rawar murya mai haɗe da kuka ta fara da ba da labarin asalinta. Mutuwar Abinta, zuwansu Najeriya, haɗuwar Ammu da Alhaji Shettima da aurensu. Sai da ta zo daidai wurin faɗin ranar da mijin Ammi, wato Alhaji Shettima, ya fara yi mata fyaɗe kukanta ya ƙaru, domin har wani sama-sama numfashinta ke yi. Sai da ta kai kusan mintuna 15 kyawawa kana ta fara ba da labarin komai, da rashin amincewar Amminta, da biyo ta ƙasar waje da Alhaji Shettima ya yi bayan kammala karatunsu da dawowarsu Najeriya, da shigowa ɗakinta da ya yi cikin dare, da yadda ta kuɓuta daga sharrinsa har ta faɗa hannun Aban. Ba ta ɓoye musu komai ba, ta gaya musu. Kuka da ya ci sunan shi kuka suke yi har da Amal da ta ɗau karan tsana ta ɗaura wa Abrar. Dadi ma duk girmansa kuka yake. Momi ma kuka take domin sosai sautin kukanta ke tashi. Aban kuwa har yanzu idanuwansa a lumshe suke, yayin da idonsa ke zubar da hawaye.
Karo na uku kenan da yake kuka domin ita kaɗai, bayan girmansa. Jikinsa har wani mugun rawa yake wanda da a ce zai ga Alhaji Shettima a yanzu, babu abin da zai hana shi raba shi gida biyu, saboda wani mashahurin tsanarsa da ke ratsa jijiya da jinin jikinsa. Miƙewa Abrar ta yi domin gani take dukkaninsu banda Hanan ɗinta sun tsane ta. Ta ma kasa kallon Abaan, domin ba ta son ganin yanayi ko kallon da take tunanin zai mata. Taku ɗaya biyu ta faɗi wani jiri ya ɗauke ta. Duhu ya gilma a idanuwanta, take ta faɗi ƙasa sumammiya. Salatin da su Momi suka sanya ya sa shi saurin buɗe idanuwansa. Hankali tashe kana kuma a firgice ya nufe ta. Cikin zafin nama ya manna ta da ƙirjinsa, yayin da zuciyarsa ke wani mahaukacin bugu. Hawaye ke zuba kan kyakkyawar fuskarsa. Duk jarumtarsa ya kasa daurewa, saboda tsananin tausayinta. Daga ƙarshe ma fashewa ya yi da kuka mai sauti, ya ƙara ƙanƙame Abrar a jikinsa. Gaba ɗaya ya rasa abin da zai yi domin ƙwaƙwalwarsa ta toshe. Cikin ƙarfin hali Daddy ya ce, "Abokina, me kake yi haka ne? Ka ba ta taimakon gaggawa mana." Sai a lokacin ya yi tunanin hakan. Da mugun gudu ya yi hanyar saman bene ya ɗauko box ɗin treatment ɗinsa. Kwantar da ita ya yi kan kujera three-seater yayin da ya shiga ba ta taimakon gaggawa. Hawayen fuskarsa ya gagara tsayawa. Amal kuwa matsanancin nadama ne ke cin zuciyarta. Ta kasa tsayar da hawayen fuskarta. Haka zalika Momi, son Abrar, tausayinta da ma nadama su suke yi wa zuciyarta dabaibayi. Tana ji kamar hannun agogo ya dawo baya, ta goge tsanar da ta yi wa Abrar, ta kuma nuna mata, don ma ba ta cikin hankalinta a lokacin, da da wane ido za ta kalle ta. Gaba ɗaya mamakin tsantsar rashin imani da son zuciya irin na Alhaji Shettima suke yi. Ta kai kusan awanni 4 ba ta farfaɗo ba, kana ta fara buɗe idanuwanta, hawaye ke bin gefe da gefen fuskarta. A cikin awannin nan sallah kaɗai ke tada su Daddy daga falon, da zarar sun idar za su dawo su zauna, domin ganin farkawarta. "Sannu, ya jikin?" Gaba ɗaya suka haɗa baki wurin faɗin hakan, yayin da suka yi kanta. Jinjina musu kai ta yi, still hawaye na ci gaba da zuba kan kyakkyawar fuskarta da ya yi fayau tashi ɗaya. Sosai kuma kanta ke yi mata ciwo, tamkar ana buga mata guduma. Gyaran murya Daddy ya yi ya ce, "Haƙiƙa Abrar kin ga rayuwa, ta silar mijin amminki. Mun yi matuƙar tausaya miki, kuma ƙaddararki ce ta zo da haka, domin mutum ba ya kauce wa ƙaddararsa. Sai dai ina so ki sani cewa babu wanda ya kai uwa son ɗanta ko 'yarta a duniya. Duk da amminki ta yi kuskuren rashin sauraron ki, wanda iyaye da dama na aikata hakan, idan 'ya'yansu sun kawo musu wata magana mai muhimmanci, maimakon su tsaya su yi wa maganar duba na tsanaki, amma.